أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗora akan mizani. A kafin karanta tambayoyi, muna da sanarwa. Kamar yadda kuka sani, duk shekara yadda aka saba ana kai ziyara garuruwa da anguwanni da masallatai da makaranti tare da malam domin gabatar da muhadarori. Wannan kaɗan daga cikin aikin da'awa kenan. To insha Allah ta'ala daga gobe za a fara wannan fita ɗin, ranar Alhamis 6 ga watan Ramadan, da misalin ƙarfe 9 na safe malam zai kai ziyara makarantar Malam Yaya Garin Liman, wacce take can hanyar asibitin da Talawan. Malam zai gabatar da darasi a wannan makaranta ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10 in Allah ta'ala ya yarda. Sannan karatun mata ne nam mu sanar da iyalanmu mata domin su halarto saboda muhimmancin karatun. Na'am, sunan makarantar Ummu Sulaim. Allah ya kai mu. Na biyu shine lacca da malam zai gabatar a afon a malam in Allah ta'ala ya kai mu ranar Juma'a 7 ga watan Ramadan ɗin nan, zai gabatar da sallar Juma'a a sabon masallacin Juma'a da yake makarantar Police Secondary School, wacce take can hanyar Gombe a BCJ ko a GRA zance. Da misalin ƙarfe 1 malam zai gabatar da sallar Juma'a a wannan masallaci. Don haka ake na'am, sabon masallaci ne za a buɗe, kuma malam ne zai jagoranci sallar Juma'a a wannan masallacin ranar Juma'a ƙarfe 1 in Allah ya kai mu. Don haka ake gayyatar al'umma ga duk wanda Allah ba shi ikon zuwa. Sai a ranar Juma'a din kuma da yamma malam zai gabatar da lacca a masallacin Mai Martaba Lami Don Akko da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30 a wannan masallaci na Mai Martaba Lami Don Akko ranar Juma'a 7 ga wannan wata na Ramadan in Allah ya nuna mana. Sai kuma hukumar Hisba dala tana son ganin waɗansu mutane guda biyu idan sun ji wannan sanarwa. Daga ciki akwai direban wata akori kura da yake nan, da yake fakin a nan gabar kusa da wannan tanki. Sannan akwai kuma direban irin amalanken Jega, shi ma da Allah ya yi haƙuri ya je teburin 'yan Hisba domin tattaunawa akan wata magana mai muhimmanci. Insha Allah za mu tafi zuwa ga tambayoyi. Allah ta'ala ya ba mu dace. Wannan mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa." Ya ce, "Malam, ina neman sanin hukuncin wucewa ta gaban mai sallah, duk da na ji wani malami ya ce in mutum ya wuce ta gabanka ka yaƙe shi. To malam, wani irin yaƙi ake nufi a nan? Allah baka nasara."
Bai halatta ba, haramun ne mutum musulmi dan uwansa yana sallah ya zo ya wuce ta gabansa. Kamar yadda malaman fiqh duk a cikin littattafai sun yi babi na sutura, amfanin saka sutura. To amma akwai matsala kamar haka. Ana nufin wanda yake sallah ya saka sutura, ka zo ka wuce ta gabansa, ma'ana tsakaninsa da sutura, shine aka ce ka yaƙe shi. Amma wanda ya zo yana sallah bai sa sutura ba, shi ma ya saba wa Allah ai. Ba a yin sallah ba a sa sutura. Yanzu kawai mutum ya zo inda mutane suke wucewa, ko ya zo tsakiyar masallaci, kawai ya zo ya kabbara sallah, kuma ƙofar masallaci sai ya kabbara sallah, kaga shi ya fara saba wa Allah. Ibn Khuzaima a nan gurin ya ce mutumin da ya yi irin wannan sallah bai da alfarmar kar a wuce ta gabansa, don shi ya fara saba wa Allah. Da haka abin da ake nufi, kada mutum ya wuce gaban suturar, wato baina dai suturatil musalli. Kun fahimci wannan? Wasu malamai suka ce a'a, ko da ya yi sallan babu suturan, sallar tana da alfarmar da kar a wuce ta gabansa ɗin. Lalle shi yana da laifi, kai ma kuma idan ka wuce kana da laifi, kar ka wuce ta gabansa. To yaya za a yi mutum ya zo yana sallah a nan gurin? To ya za ka yi? Sai ka auna iya tsawonsa. Wasu suka ce iya tsawon sutura ko iya tsawonsa, sai ka kewaye sai ka wuce. To amma idan ka zo kana sallah ka sanya sutura, sai wani ya zo tsakanin kai da suturan zai wuce, to aka ce falyuqatilhu, Sun fassara falyuqatilhu din kai ka ture shi ko ka tsare shi, ma'ana ka hana shi wucewa, shi ake nufi, ba ka je ka ɗauki wuƙa ka caka masa ba. Yawwa, shine ake nufi. Allah ganar da mu. Da haka mutane su daina zuwa suna yin sallah masallaci ba su sa sutura ba. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Mutum ya zo bakin ƙofar masallaci ya kabbara sallah, ko ya zo tsakiyar masallaci, mutane sun idar da sallah suna da uzuri za su tafi. Kai Ustaz ne, kai mai neman lada, ka zo ka kabbara sallah baka da sutura. Ka saka hularka ko ka sa wani abu mai tudu, ko ka je daidai bakin wani gini ko wani amudi sai kai sallah. Amma mutum ya zo yana sallah ya jefa mutane cikin matsala, ba daidai ba ne. Kai kuma mai wucewa gaban mai sallah, Annabi ya ce da za ka tsaya shekara 70 kana jiran sai gama, shi ya fi maka alkhairi da ka zo ka wuce ta gabansa. Allah ganar da mu.
Wannan kuma yana cewa malam, shi addu'a yake nema a taya shi da ita, domin sallah tana ba shi wahala matuƙa, domin a yanzu ya kai shekara 15, amma malam shi baya iya yin sallah, kuma abun yana damun shi. Don haka a taimaka mishi da shawara da kuma addu'a.
Wannan ya zo gida ya same ni. A ƙwarai kuwa, yan Hizba ku nemo min shi, wannan dan uwa ne. Eh, don Allah ku nemo shi ku kawo shi. Kai maza ka zo, ko ina bacci ne ka ce a tashe ni, ka zo mu gana da kai. Allah ya yi masa, Allah ya yi masa. Eh, ku bari sai na tattauna da shi in ji me ya faru, ko akwai wasu aljanu ne a kansa da za a karkaɗe masa su.
To wannan na ƙarshen shi kuma malam shawara yake nema, cewa shi ne ya taɓa ɗaukan kuɗin wani kuma ya sayi kaza da kuɗin. Kazar har ta kai ta hayayyafa ta yi ‘ya'ya. To yanzu tsoron Allah ya kama shi, yana so ya mayar wa wancan mutumin kuɗin shi. To malam zai tattara har da ‘ya'yan kajin ne, ko kuma iya kazar zai mayar, ko kuma kuɗin zai mayar masa?
Shi kuma wannan ɓarawon kaza ne kenan ko me? Wai kuɗin ya sa ta ya sai kazar ko ku kazar ya kama? Kaga wannan wayo ne fa da shi wallahi. Ma'ana ya gama haɗa jari yanzu zai yi fatawa kenan. To abinda zai yi shine ya tattara kuɗin kaza. Kun fahimta? Ya duba kazan nan, kuɗin da ya sayi wannan kazar, me aka samu na riba? Kamar ta haifi 'ya'ya 10, to sai ya raba 'ya'yan gida biyu, rabi na mai kuɗi, rabi nasa, wahalar juya kuɗin da yi. Wane na saci kuɗinka 5,000, ko in ce ya sata ko? Eh, ya ce ya sata. To ai ka san yanzu ana yanke wa mutane maganganunsu, ko ba ka ba ne? Shi yasa muke taka tsantsan cikin maganganu. Wallahi wani sai ya ce ai malamin nan barawo ne, da kansa ma yake cewa ya sata. Ce wallahi da kansa ya faɗa, gashi ku saurara ku ji. Allah kiyaye mu. To kaga yanzu ya saci kuɗin wani ya juya, ko ba ya ci riba ba? To sai ya samu wata riba a ciki, sai ya ƙara wa kuɗin mutumin da ya ɗauka. Amma idan ya je masa bayani, ya ce na ɗan ɗauki kuɗinka, na ɗan yi 'yan harkoki kuma an samu alheri, kai ma gashi na ɗan ƙara maka, sai kuma ya karɓa ya godiya, shi kenan. In yayi haka insha Allah ya kuɓuta, kuma Allah ya ƙara masa imani, Allah ya kare mu da ɗaukan kayan wani. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.